Wannan ya riga ya balle ko ba ɓangare ne
A ɗaya suke.
Wane ne?
Da zai shi ne ana shi na'am.
Ya ba a cire wannan, ina zuwa. Ba ɗaya suke ba, shi yasa.
Wannan fankan wai a bar maka ne ko?
Na ce babu, eh, ba magana.
Ya bashi.
Eh.
Fanka ne. Eh, a bashi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين, نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na al-lu'lu' wal marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan al-Bukhari wa Muslim rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala, wanda fadilatu Sheikh Muhammad Fuad Abdulbaki ya rubuta rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna Kitabul Iman, wato ɓangaren da yake mana bayani dangan samaniya ne ake tambaya, saboda ayoyin sun zo ga sunan a cikin Suratul Najm. Kala sai Zai bin Hubaishi ya ce, dama yana ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi kara yadda da shi, ya ce haddasa ibn Mas'ud, babban sahabin Annabi Abdullahi bin Mas'ud, masanin tafsirin Alkur'ani ko masanin Alkur'ani, annahu, wato ya faɗa mana cewa annahu ra'a Jibrila, ana nufin manzon Allah ya ga mala'ika Jibril, lahu sittu mi'ati janahin, yana da fuka-fukai guda 600. Dama cikin mala'iku shine mai fuka-fukai da yawa. Wato maganganun suna da yawa a nan. Idan mun duba gaba za a ambata mana ya gaishe a ina, inda Sidratil Muntaha, indaha jannatul mawa. Ina fatan an fahimta. Saboda haka maganan da aka yi, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, ko ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukra inda Sidratil Muntaha, indaha jannatul mawa. Waɗannan ayoyi idan aka tattara, abin da malamai a nan suke so su gwada mana a bisa wannan ruwaya shine manzon Allah ba Allah ne ya gani ya samu kusanci da Allah ba, da mala'ika Jibrilu ne. Shi yasa ya ce na ga mala'ika Jibrilu da fuka-fukai ɗaiɗai har guda 600. To yanzu kana ganin tsuntsaye suna da fuka-fukai guda nawa ne? Guda biyu biyu ko? In aka ce ga mai fuffuke guda ɗaya, wannan tsuntsuwa za ta tashi? Ko masu guda huɗu, ta ina za su tashi? Balle masu 600. Qur'ani kuma dama ya ce uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha. Allah ta'ala ya sanya mala'iku ga irin fuka-fukansu. Kaga daga ayon Qur'ani zaka fahimta, za a gane cewa mai guda biyu yana tashi da ikon Allah, mai guda uku ma yana tashi da ikon Allah, mai guda huɗu ma yana tashi da ikon Allah. Idan fuka-fukan ma sun fi haka, yana tashi ne da ikon Allah. To shugaban mala'iku kwata-kwata yana da fuka-fukai ɗaiɗai har guda 600. Ka tsaya kana tunanin ta yaya yake tashi, kana ɓata lokacinka ne kawai. Kuma wannan za ka samu matsala a cikin imaninka, tunda akwai abin da ba ka taɓa tsammanin zai faru, amma sai gan shi ya faru. To idan ya faru, kaga dole ka daɗa imani cewa lalle Allah yana da iko a bisa dukkan komai. Wannan kenan. Saboda haka lalle hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mala'ika Jibrilu ne ya haɗu da shi. Fakana wannan mala'ika Jibrilu da ya zo ya kasance qaba qausai ne, Haka su suke faɗi. Qaba qausai ne, baka guda biyu, tsirkiya ko rata da yake tsakanin baka guda biyu. Ina an san baka ko? Don kar mu ita tafiya muna bayani alhali ba san baka ba. Idan ka duba da sandan bakan da ya lankwasa haka da igiyan da ke ciki, to tsakanin igiyan da ainihin sandan wannan mita nawa ne? Shine ƙaba ƙausai ne au adna, ko ƙasa da haka, bi ma'ana an daɗa matsewa. Sai da mala'ika Jibril ya zo dab da manzon Allah, fa'auha, sai ya yi masa wahayi, ila abdihi, zuwa ga bawan Allah. Saboda mala'ika bai da bawa. Kai ma da ake ce a lokacin yaƙi kana da bawa, kawai faɗa ake a lafazi, amma ba hakikanin haka ba ne. Dukkan mu bayin Allah ne, abidun lillahi subhanahu wa ta'ala. Wannan shine hakikanin zance. Amma an ce wani bawan wani ne, wannan majazi ne, yana masa hidima, yana masa ɗawainiya. Amma wajen bauta, inda har ana nufin wane bawan wane ne wajen bauta, to da bawan da ubangidansa dukansu kafirai ne ko mushrikai ne, kuma duk yan wuta ne. Saboda wajen bauta ba wanda yake da wannan dama sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka fa auha ila abdihi, bi ma'ana ila abdillahi ma auha, ya yi wahayi zuwa ga bawan Allah, shine Annabi Muhammad bin Abdullah, ma auha, abin da Ubangiji ya yi masa umarni ya yi wahayi ba tare da ragi ko ƙari ko kuma canzawa ba. To idan mutum ya ji wannan bayani zai ƙara masa imani. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin fi kitabi Bad'il Khalqi, wato a ainihin littafin bayanin farkon halitta, tunda waɗannan suna daga cikin halittun Allah waɗanda suke na mamaki. Babu a ainihin babin idza qala ahadukum amin wal mala'ikatu fis sama'i, idan ɗayan ku ya ce amin bayan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin a cikin sallah, sannan kuma mala'iku a sama su ma suka ce amin. Kun ga manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu a ina ne? Inda Sidratil Muntaha, indaha jannatul ma'awa. Ina ne Sidratul Muntaha take? Tana can kololuwan sama. Ina manzon Allah ya ga Jibrilu da fuka-fuki har 600 a can sararin samaniya? Saboda haka wannan yana gwada akwai mala'iku a can sama. To idan ka ce amin, su ma mala'iku suka ce amin, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda amin ɗinsa ya dace da mala'iku a sararin samaniya, to an gafarta masa abin da ya gabata na laifuffukansa gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana. To wannan babi ne Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. In kun duba za ku ga wajen alakan, wato ta wani kankanin wuri ne aka samu alakan, amma mun tashi muna bayanai da yawa saboda abubuwan da suke da muhimmanci za mu yi ta fada. Shi yasa abuwa na Imam Bukhari da hadisan da ya kawo suke ba da wahala, musamman ma malamai masu sharhi, sai dai su ta ƙoƙari suna maimaitawa, su ɗan ɗauko nan su ɗauko nan, domin saboda su fitar da ainihin manufansa. Wani lokaci sai ka ga babi daban, hadisi daban, ya yi bambara gwai. To yadda ya rubuta abinsa haka za a bar masa. Imam Muslim shi kuma ya fi sauƙi a wannan ɓangare. Dalilin da ya sa mai wannan littafi ya ɗauko abuwabu na Imam Muslim, ina fatan an gane. Ya ɗauko abuwabu na Imam Muslim. Idan ka bi za ka ga abuwab ɗin da Imam Muslim ne ya kawo, saboda shi yakan tara hadisai a waje ɗaya, kuma zai yi wahala ya kacance na hadisi, zai yi wahala ya ta maimaitawa haka, kuma zai kawo direct abin da ake nema. Wannan kenan. Sai babu ma'ana qaulillahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukra. Babin ma'anan faɗin Allah Maɗaukaki wa laqad ra'ahu, haƙiƙa ya gaifi, ya gawa, wa ya gani? Wane ne mai gani? Wa aka gani? Eh, shine ra'ahu, manzon Allah wa ya gani? Mala'ika Jibril. Shine walaqad Ra'a Jibrila nazlatan ukra, ay arjatan ukra. In aka ce arja, kun san lokacin da mala'ika Jibril ya zo suka tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama har can kololuwan sama ta bakwai, ya je ya karbo sallah, da ya dawo ai mala'ika Jibril yana masa rakiya har suka zo wajen Annabi Musa a sama ta shida. Da suka zo wajen Annabi Musa, ya ce salloli nawa aka baka? Ya ce 50. Ya ce kai, mutanenka ba za su iya ba, mutane na sun fi naka ƙoƙari, abin da aka ba su bai kai haka ba, amma sun gagara kiyayewa. Saboda haka yana fahimtar mutanenka ba za su iya ba, za ka sha wahala da su, koma. Mala'ika Jibril ya sake raka shi, ya sake komawa, aka kawar da biyar ko guda 10, ya sake dawowa, ya sake ce masa koma. Sai da ya zirga-zirga, ana kyautata zaton sau 9 yana zuwa yana zirga-zirgan, kuma tare da mala'ika Jibril. Saboda shi bai ce a'a ba, amma in za a je da shi za a je, in za a dawo da shi za a dawo. To wannan shine hawa da sauka. Hawa da saukan mufrad ɗinsa shine nazala, guda ɗaya shine nazala. Idan ka haɗa da yawa ya zama nazalat. Kun ga suna da yawa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wato walaqad ra'ahu nazlatan ukra. A cikin hawa da sauka ɗin nan, mala'ika Jibril ya ce to bari in gwada maka ma yadda halitta ta take. Shine ya gwada wa manzon Allah yadda halittarsa take da fuka-fukai har 600, kuma sai da manzon Allah ya waye gari baya ganin komai sai mala'ika Jibril. Ina fata an gane, shine nazlatan ukura, wato wajen hawansu da saukansu. Wannan tafsiri ne. Wa hal ra'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rabba lailatal Isra? Shin annabi ya ga ubangijinsa a daren da aka yi Isra'i da Miraji da shi? Shine abin da zai mana fassara kenan. Amma already mun riga mun yi bayani, tunda mun yanke hukunci. Ra'ahu ay ra'a Jibrila nazlatan ukra, yayin da suke hawa suke sauka, yace bari in gwada maka halitta ta da Allah ta'ala ya halicce ni. Hadisi na 111, hadisu Aisha radiyallahu anha, an qala li Aisha radiyallahu anha: ya ummata, hal ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rabba? فقالت: لقد قف شعري مما قلت. أين أنت من ثلاث؟ من حدثكهن فقد كذب. من حدثك أن محمدا صلى الله عليه وآله وسلم رأى ربه فقد كذب. ثم قرأت: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير، سورة الأنعام. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب، سورة الشورى. ومن حدثك أنه يعلم ما في غد فقد كذب. ثم قرأت: وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، سورة لقمان. ومن حدثك أنه كتم فقد كذب. ثم قرأت: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، سورة المائدة الآية. ولكنه رأى جبريل عليه السلام في صورته مرتين. Abinda Nana Aisha ta yi bayani kenan. Wannan ta ba da ilimi da yawa. Hadisin Nana Aisha, Allah shi ƙara yadda da ita, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ɗiyar babban abokin manzon Allah, wanda annabi ya ce: wa law kuntu muttakhizan khalilan lattakhadtu Aba Bakrin khalila. Da zan karɓi ko zan ɗauki ko zan riki wani a cikin mutane ne ya zama maji daɗi, to da Abubakar bin Abi Quhafa shine zai zama maji daɗi na. Wannan hadisi yana gwada babu wanda yake gaba da Abubakar bin Abi Quhafa duk cikin sahabbai gaba ɗaya, tunda annabi ya faɗi wannan magana. Wannan ya gwada la Ali bin Abi Talib ko Umar dan Khattab ko Usman bin Affan ko Abu Huraira ko Abdullahi bin Umar ko Abdurrahman bin Auf da sauran makamantansu, dukkan su gaba ɗaya, tunda ya ce lattakhastu Aba Bakrin khalila, da shi zai riƙe shi maji daɗi. To babu wani a bayansa kenan, ko a kusa da shi ko a gaba da shi. Na'am.
Wannan mata ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta karantar da tabi'ai da yawa, sahabbai ma tana ba su fatawa, balle tabi'ai. An Masruq, shi yasa aka samu daga wani, wato aka samo daga wani tabi'i ana kiransa Masruq. An ce dalilin da yasa aka kira shi Masruq, yana jinjiri ne aka sace shi, daga baya aka same shi. Ya za ka ce Masruq, shikenan sai wannan suna ya bi shi. Dama idan ba wai tauye halittan Allah za a yi ba ko za a muna na mutum ba, to wannan babu laifi don an laƙaba masa wani suna na daban. Bisa lismul fusuq ba'da iman, suna na fasikanci ne, Allah bai yarda da wannan suna ba. Saboda mutum kawai tsaban shakiyancinsa da iskancinsa, ko saboda shi wani shege ne, sai ka ji an yanko masa wani suna, an bar masa sunan iyayensa. Ga suna mai albarka, amma an ɗauko tsinannen suna an liƙa masa. To wannan shine hatsari, Allah ya kyauta. Qala Masruq ya ce, qultu li Aisha, nace manana Aisha radiyallahu anha, ya ummata, ya jatumarmu, ya ummanmu, hal ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam rabba? Shin Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa a daren da ya Isra'i da Mi'raji? Faqalat, budan bakinta ta ce, laqad kaffa sha'ari, hakika gashi na ya tashi ya tsaya. Saboda mai gashin ta ya tashi ya tsaya? Wani lokaci idan tashin hankali ya zo, gashin mutum tashi yake yi. To amma mu ina gashin ma, ina gashin da zai tashi? Suna faɗin haka da Larabci domin su gwada cewa wato abin ya dame su, babban al'amari ne. Laqad kaffa sha'ari mimma qulta, lalle gashi na ya tashi ya tsaitsaya daga abin da ka fala. Aina anta min salatin, ta ce ina kake daga abubuwa guda uku muhimmai? Man haddasaka hunna, duk wanda ya baka labari, faqad kazaba, in ya baka labari saɓanin haka to yayi ƙarya. Man haddasaka, duk wanda ya baka labari, anna Muhammadan, cewa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ra'a rabba, ya ga ubangijinsa a daren Mi'raji da Isra'i, faqad kazaba, to yayi ƙarya. Shi yasa malaman sunna da yawa suka tafi akan wannan magana. Manzo Allah da ya Isra'i da Mi'raji bai ga Allah ba, ya ji maganan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Amma za ka samu kafir min almutakallimin, waɗansu filosofa suna ce a'a, ya gan shi kaza kaza, ana dogon bayani. Saboda me? Saboda waɗanda suke keɓancewa a kalwa, saboda tsaban ambaton Allah ko tunani, idan sun fito sun ce sun ga Allah, to su ma za a zo ana ɗan ƙoƙarin kare su. Tunda idan manzon Allah ya ga Allah a nan duniya, to ba mamaki cikin mutanensa wani ma zai ga Allah kenan a nan duniya. To kun ga sun samu wajen shiga. To ga maganar Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce duk wanda ya baka labari cewa manzon Allah ya ga Allah a nan duniya a daren da ya Isra'i da Mi'raje, faqad kazaba, hakika yayi ƙarya kai tsaye kawai. Sun makara, sannan sai ta kawo aya, ga hujja nan: la tudrikuhul absaru, gannai ba sa riskansa a nan duniya, wa huwa yudrikul absara, shine yake riskan gannai, wa huwa latiful khabir, lalle Allah mai tausasawa ne kuma mai bada labari. Shi yasa duk yadda ka yi wai ganin ka ya ga Allah a nan duniya, a sai dai kawai in ka gigice za ka iya ganin wani abu. Dama duk wanda ya gigice ka taba shi, komai ya gani ma zai ce Allah ne. Kana daga wannan zai ce Allah ne, komai ma Allah ne. Ah, to yunwa ta kama shi, rashin bacci ya kama shi, ya fara fita daga hayyacinsa, to ai komai ma zai ce Allah ne. Dalilin da ya sa malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka ce ba su yarda da wannan ba. Amma mutumin da ya rikice in ya ce ya ga Allah, to kuma saruqiyya, kuma saruqiyya ko ku sa shi a turu. Allah ya kyauta. Wannan kenan. Sannan man haddasaka, Duk wanda ya baka hadisi anna Muhammadan, cewa lalle Annabi Muhammad, haka ne ko na tsallake? Wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin. Allah Tabaraka wa ta'ala wato bai dace ga wani mutum ba an yukallimahu Allah, Allah ya magana da shi kai tsaye a ce gashi yana ganin Allah. Ai da Allah ya ba da dama haka, to da Annabi Musa alaihi salam shi ya fi cancanta. Amma da ya roƙi Allah yana son ya ga Allah, mai Allah ya ce? Ya ce innaka lan tarani, ya ce ba za ka ganni ba, walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makana fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, me ya faru? Sai ya dandake gaba ɗaya. Annabi Musa kuma ya faɗi sumamme, bai san ma abin da ya faru ba. Sai da ya farfado ya ce ya Allah, ina neman tsari, ya Allah, ina neman tsari. Kuma yana ɗaya daga cikin ulul azmi min rusul. Dalin daɗawa yana ɗaya daga cikin manzannin Allah da suke da mujizozi da yawa. Dalin daɗawa yana daga cikin manzannin Allah da ayoyin Kur'ani suka yi ta ambatonsa a ko'ina saboda matsayinsa da darajansa. Amma innahu yaraka, amma in an je lahira zaka ga Allah. In baka ga Allah ba, to ƙarshe kai ɗan wuta ne. Allah ya tsare mu. Na'am. Wa ma kana, a wani waje ma kana sun ɗauke waɗin. Malamai sun ce wajen istidlali yana iya ɗaukewa, amma wajen ƙira'a tilawa to dole in ka tsallake harafi ɗaya kamata ya dawo da kai. Amma wajen istidlali ba matsala. Amma a nan sun gyara. Wa ma kana li basharin, bai dace ga ɗan adam ba, an yukallimahu Allah, Allah ya yi magana da shi kai tsaye yana ganin sa kiri da kiri, illa wahayan, sai ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijab, ko kuma a bayan kariya, kamar yadda ya faru ga Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda ya zo cikin Suratul Shura. Wa man haddathaka, Nana Aisha ta ce wa Masruq, duk wanda ya baka hadisi ko ya baka labari, annahu ya'lamu ma fi gadin, cewa annabi ya san abin da zai faru gobe, annabi ya san gaibi, faqad kaza ba, shi ma ya ƙarya. Wannan gashi kai tsaye. Summa qara'at, sannan sai ta karanta, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada, rai bata san abin da za ta aikata gobe ba. Wa ma linnafi tadri nafsun nakira ba'da nafiyin. Ina fata an gane. Akwai ka'ida usuliyya da suke cewa nakira ba da nafiyin tadullu ala al-umum. Ma za taksibu gada, abin da mutum zai aikata gobe bai sani ba. Wannan ya gwada manzanni ba sani ba, annabawa ba sani ba, balle kuma sauran mutane. Na biyu kenan. Wa man haddasaka, kuma duk wanda ya baka hadisi ko labari, annahu katama faqad kazaba, cewa annabi ya ɓoye wani abu bai bayyana ba, to shi ma yayi ƙarya. Annabi baya jin tsoron kowa, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya faɗa ya faɗa, ko menene. Saboda haka sun makara'at, karanta ayan da Allah ya ce ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, wa kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, balligh ma unzila ilayka min rabbi, wato ka isar da dukkan abin da aka saukar maka zuwa ga Ubangijinka. Idan ka ɓoye wani abu, fama ballagta risalatahu, to tamkar baka isar da saƙon Allah ba gaba ɗaya. Kuma lokacin da manzo Allah ya zo hajjatul wada ya fala, ya tambayi sahabbai ka kaf ɗinsu, har ma da waɗanda ba su taɓa ganinsa ba sai a rana, ya ce ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, yana ce kin na isar? Suka ce lalle ka isar. Ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Su ai kun ga ba abin da aka ɓoye ba ne, tunda idan annabi ya ja ka ya faɗa maka magana, idan shari'a ce ya baka dama ka isar, amma in ba shari'a ba ce to zai ce na faɗa maka wannan abu kaza, kai kaɗan ka kar ka faɗa ma kowa. To ka'ida ce, in ka faɗa ma kowa ko ka faɗa ma wani ka halaka.
Kamar yadda ya Huzaifa bin al-Yaman ya faɗa masa wani sirri, amma da yake bai shafi shari'a ba, sai ce kar ya faɗa mu kowa. To kaga a nan ma ai annabi bai ɓoye a karan kansa ba. Me ake nufi da ɓoyewa? Mutum a ce katama, ya ɓoye wani abu, bi ma'ana alkatmu, maganan ɓoyewa shine ko alkitman, ya ɓoye abu kaza, shine ka bar abu a cikin zuciyanka, ba za ka bayyana ba, babu wanda ya sani har ka mutu ka bar duniya. To annabi bai yi wannan ba, duk sakonnin Allah ya isar. Al'aya. Sannan kuma sai ta ƙara da cewa walakin nahu, ta ce yadda al'amari yake, ra'a Jibrila alaihi salam, annabi ya ga mala'ika Jibrila ne fi suratihi marrataini, ta ce a cikin suransa har sau biyu. Da farko ya gan shi a ƙasa, na biyu kuma ya gan shi a sama. Saboda haka wannan kai tsaye Nana Aisha tana fassara mana wala qad ra'ahu nazlatan ukra, hakika annabi ya ga mala'ika Jibril a wata sauka ta musamman wanda ya gan shi a suransa da Allah ta'ala ya halicce shi a yaushe? A lailatul Isra, amma ba wai ya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitab tafsir, Imam al-Bukhari ya fi anna walakin qad ra'a Jibrila fi suratihi wa khalquhu saddun ma bayna al-ufuq. Ga ƙarin bayani. Hadisin Nana Aisha har ila yau, Allah shi ƙara yadda da ita, ta ce man za'ama, duk wanda ya raya ko duk wanda ya ɗauka, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, ra'a rabba, ya ga ubangijinsa kiri da kiri a lokacin da aka yi Isra'i da hi, faqad a'zama, ta ce lalle wannan ya girmama, ya kawo magana mai girma, amrun azimu, magana mai girma a wannan lafazi. Walakin sai dai kad ra'a Jibrila, lalle hakika annabi ya ga mala'ika Jibril fi suratihi, a ainihin suransa, wa khalquhu, halittar mala'ika Jibril, sadun ma bainal ufuqi, ya toshe sansanin sararin samaniyan da ya nuna masa kakaf gaba ɗaya. Wannan ya gwada mala'ika Jibril yana da girman halitta ƙwarai da gaske. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitabi Bad'il Khalq. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a ɓangaren farkon halitta, halitta irin ta mala'iku, musamman ma mala'ika Jibril alaihi salam. Babu idza qala ahadukum, a babin idan ɗayan ku ya ce yana cikin sallah amin, wal mala'ikatu fi sama, mala'iku ma suka ce amin. Wato a wannan babi ya kawo. Sai babi na 80, babu isbati ru'yatil mu'minina fil akhirati rabbahum subhanahu wa ta'ala. Kun ga nan duniya an kore gani, a lahira kuma to muminai ne kawai za su ga Allah. Allah ya sa muna cikin su dumu dumu, muna gaba ko gaba gaba. Babu isbati ru'yatil mu'minina, babin da zai yi bayani tabbatarwan ganin muminai fil akhirah la duniya, a lahira ba nan duniya ba, rabbahum, ganin ubangijinsu mahalice subhanahu wa ta'ala, wato ƙorayensu da duk abin da ke cikinsu na azurfa ne. Aljanna guda biyu, tunda Qur'ani ya ba da labarin ga aljanna guda biyu, sannan wa min dunihima jannatani aidan. Wa jannatani, akwai lambuna guda biyu na aljanna, min zahabin, na zinare, aniyatuhuma, korayensu, wa ma fihima, da abin da ke cikinsu, ana nufin kwanikansu, kwanoninsu, kofunansu da komai nasu. Wa ma bainal qaumi wa baina an yanzuru ila rabbihim, tsakanin mutane masu shiga aljanna da tsakanin ganin ubangijinsu ba abin da ya rage illa rida'ul kibar, face ainihin mayafi na ainihin girman kai. Yasa aka ce ba mai girman kai sai Allah. Duk lokacin da mutum ya ɗauki maganan girman kai, to kamar yana son ya ƙwace mayafin Allah ne. Yanzu idan aka zo aka ce ga wani kakkarfa ko ga wani babban mutum ya zo da mayafinsa ko da babbar rigansa, kana son ka ƙwace masa babbar riga ko hula ce ka ƙwace masa a cikin mutane, ba kana son ka tozarta shi ba ne? In yana da iko, wani irin murkushe zai maka, wani irin mataki zai ɗauka a kanka?
Yasa aka ce sifan girman kai sifa ce ta Allah, ya haramta ma kowa. Saboda haka da zaran kana neman kai girman kai, to kana son ka shiga rigan Allah ne ko ka ƙwace wa Allah mayafinsa. Idan ya janye wannan mayafi, duk waɗanda za su shiga aljanna za su ga Allah, amma in bai janye ba, ba za su gani ba. Ina fata an gane. Ala wajhihi fi jannati adnin, a cikin aljannan zama. Malamai suka ce wannan ya gwada da aljannan zama da sauran aljannan duk abin zai nashe gaba ɗaya. Ba wai ana nufin ya keɓanta ga wanda suka shiga jannati adinin ba ne, don idan ya keɓanta ga wanda suka shiga jannati adinin, kaga masu jannatul firdausi ma ba za su gani ba kenan. To ba haka yake nufi ba. Duk wanda ya shiga aljanna yana da imani, wato duk wanda yake da imani zai ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko da kuwa yana cikin yan babbaku, an babbaka shi, to in ya je ya shiga aljanna dai zai ga Allah. Amma lokacin da yake cikin babbaku yana cikin wahala. Allah ya tsare mu. Kun ga wannan hadisi ya tabbatar mana da ganin Allah subhanahu wa ta'ala, amma a lahira, ga bayin Allah masu imani. Kuma ya tabbatar mana akwai makama kan gidan aljanna na zinare da azurfa da ainihin lu'lu'u da marjan da diamond da abin da ma baka taba tsammani ba. Kai, sai dai ka je aljanna kawai. Allah ya ba mu aljanna. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab at-tafsir. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a ainihin ɓangaren tafsir na suratul Rahman, babu qaule, babin faɗin Allah Maɗaukaki, wa min dunihima jannatani. Wato bayan aljanna guda biyu, a gefen su kuma akwai aljanna guda biyu har ila yau. Kaga mutum guda ɗaya zai samu aljanna nawa? Guda huɗu kenan, idan ya yi babban aiki ko kuma a takaita shi a waje guda. Wannan kenan. Sai babu ma'rifati tariqin ru'ya, sai babin da zai mana bayani ta wace hanya za a ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan hadisi yana da yawa, dalilin da yasa na yi ta tafiya gurguje kenan, don mu samu mu karanta hadisin duka. Zai yi ko? Na hadisu Abi Huraira radiyallahu an anna an-nasa qalu ya Rasulullah, hal nara rabbana yawm al-qiyama? Qala hal tumaruna fil qamari laylatal badri laysa dunahu sahab? Qalu la ya Rasulullah. Qala fa hal tumaruna في الشمس ليس دونها سحاب؟ قالوا لا يا رسول الله. قال فإنكم ترون كذلك يحشر الناس يوم القيامة، فيقول من كان يعبد شيئا فليتبعه، فمنهم من يتبع الشمس، ومنهم من يتبع القمر، ومنهم من يتبع التواغيت، وتبقى هذه الأمة فيها منافقوها، فيأتيهم الله فيقول.